Bayani akan ƙasar Iraki, ita yaya yanayin ƙarfinta yake da kuma muƙawamin, ma'ana 'yan turjiya kuma ko a ce 'yan gwagwarmaya na ƙasar ta Iraki, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iraki, ita an ji ta shiru. Bayanai a kanta da kuma makamanta ba bayyanannu ne ga al'umma ba, wasu ma suna ganin ko dai ita ma salo ta ɗauka na uwar ɗakinta, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amma dai gaskiyar magana a nan shine ƙarfin kala biyu ne. Akwai ƙarfin gwamnati, ƙarfin gwamnati nake nufi, ita gwamnatin ta ƙasar ta Iraki, da kuma ƙarfin muƙawama, 'yan tirjiya, 'yan gwagwarmaya na cikin ƙasar. Kun ga ƙarfi guda biyu ne. Wannan Islamic Resistance of Iraq, idan jama'a ba su sani ba, shine tana da wani isasshe kuma wadataccen ƙarfi, wani irin ƙarfi ɓoyayye wanda a zahirin gaskiya ba kowa ne ya san kalar wannan ƙarfin da suke da shi ba. Har su kansu 'yan ƙasar ta Iraki, idan al'amarin ba a cikinsa kake ba, Allah ne kaɗai ya san adadin rundunonin muƙawame. Suna dai amsa suna guda ɗaya ne kawai, amma rundunoni ne masu adadi da yawa a cikin wannan ƙasa. Duba da girman ƙasar, da ƙasa ce mai ɗimbin tarihi a cikin wannan addini na Musulunci da kuma ɗimbin tarihi a cikin gwagwarmaya, ta sa an samar da tsare-tsare da yawa da kuma muƙawamin da yawa. Duk da zakuwa da mutane suka yi na samun bayanai akan wannan ƙasa ta Iraki, shi ya sa ni zan ɗan yi takaitaccen bayani kan wasu ƙananan makamai da suka nuna, wanda suke amfani da su, wanda suka nuna wa duniya cewa waɗannan makaman mallakar su ne kuma ƙira su ce. Kafin na tafi kan mas'alar makami gaba ɗaya, ya kamata jama'a su san wace ƙasa ce Iraki. A tarihi ta fuskar ƙere-ƙere za mu iya mu ce sai dai a yi kankankan tsakanin Iraki da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Haƙiƙanin gaskiya, Iraki maƙera yaƙi ne, maƙera makamai ne, suna da ɗimbin basira da kuma sanin ilimin ƙirƙira. Larabawa ne tabbas, amma Larabawa ne da suke ɗauke da wani irin ilimi, saboda gari ne da ya tare kunzumin bayan Allah. Uwa uba, Amirul Mu'minina Aliyu ɗan Abi Talib, babu gurin da ya yi baje kolin iliminsa irin wannan gari na Iraki, domin a nan ya rayu, a nan ya gudanar da kalifancinsa, kuma manya daga cikin almajiransa sun zuki ilimi mai yawan gaske a wannan yanki. Bagadaza ta zama ita ce hedikwata ta addinin Musulunci, kamar yadda Damascus ita ma ta riƙe hedikwata ta addinin Musulunci. Amma ko lokacin da aka kafa daular Andalusa ta ƙasar Spain, a wannan lokaci manyan malamai daga ƙasar Iraki, wato a garin Bagadaza, suka riƙa shiga cikin Turai domin bayar da ilimi tare da ƙirƙirar manyan jami'o'i, wanda wannan shine farkon ginin jami'a a cikin yankin Turai, inda aka gina Cordova University. Ba wannan tarihin nake ba. Tasirin wannan gari ya shige ko'ina a ɓangaren addini, ɓangaren ƙirƙira, kamar yadda in an karanta ko an koma an saurari ƙarnin zinare na Musulunci, za a ga nan ce ta zama hedikwatar ƙarnin zinare na Musulunci. Kun ga kuwa, ga wanda ya saurari wancan ƙarnin zinara a lokacin zai gane ƙarfin wannan ƙasa da kuma tarihin da take da shi na fuskar ƙirƙira. Saboda haka a tarihi sun gado ƙirƙira, sun gado samun technology, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ita ma ta gada daga magabatanta. Iraki gari ne da ya tara mutanen kirki, ya kuma tara mutanen banza. Iya da tarihi mai kyau, iya da tarihi akasinsa, ina nufin mummunan tarihi. Ba dai cikin wannan nake ba, bari ɗan tsakura mana wasu daga cikin makamai ko da guda biyu ne ko uku da wannan ƙasa ta mallaka, ina nufin sashin muƙawamata suka mallaka. Amma ita a hukumance ba ta fiye bayyana kalar makaman da take kerawa ba, na gwamnati kenan. Amma muƙawama sun nuna irin makaman da suke bai mallaka da kuma wanda suke kerawa, gwargwadon abin da makiya za su iya gani su kuma auna ƙarfinsu da shi, duk da suna kan turbar uwar ɗakinsu Iran, saboda ba daidai ba ne ka bayyana wa makiyanka haƙiƙanin ƙarfinka. Muƙawama na ƙasar Iraki sun bayyana wani makami ko wani hatsabibin missile da suka mallaka mai suna Sarim Missile. Sannan sun bayyana makami na biyu, wato Al-Aqsa Missile 1. Sannan sun ƙara bayyana Al-Aqsa Missile 2. Ina nufin Al-Aqsa Missile, missile mai suna Al-Aqsa na ɗaya da kuma missile mai suna Al-Aqsa na biyu.
Sai kuma Sareb missile na uku. Wayannan missiles ɗin gaba ɗaya suna cikin zirin dangin makaman missile ƙirar Fateh, ko kuma mu ce Al-Fatah. Wannan dai makami hatsabibi na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Al-Fatah, ko kuma ka ce Fatah, to wannan dangin ne. Al-Aqsa 1 shine makami na farko da suka nuna, bayan da suka nuna shi suka kuma laƙabta masa wani suna na cewa da shi ne za su lalata dukkanin sansanonin Amurka da suke ƙasar Iraki. Kuma sun gwada amfani da shi a ranar 7 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, inda suka hari sansanin sojan Amurka da ke Erbil, yayin da suka yi wawa da kuma mummunar ɓarna. Kar ku manta, a wannan ranar suka gwada ko kuma suka bayyana wannan makami cewa sun mallake shi. Bayan sun mallake shi, a dai wannan ranar suka fara amfani da shi, ma'ana mun gwada muku amfaninsa, sannan mun gwada muku aikinsa a zahiri. Shi ma makami ne mai hatsabibancin gaske, radodi ba sa iya kama shi, yana da matuƙar santsi da kuma hatsabibanci da layar zana. Dukkanin tsaron sararin samaniya baya iya taɓa shi. Sansanin sojin Amurka mafi tsaro a Gabas ta Tsakiya shi aka fasa, wanda Amurka ta ce ta kashe dala biliyan 11 gurin gina wannan sansani. Ba a maganar makamai da kuma jirage da suke wurin, gina shi kawai iya da matuƙar muhimmanci a gurinsu, kuma sun jirge soja da ya kai adadin 7,000 zuwa 8,000 a wannan guri a lissafin shekarar 2023. Wannan makami ana son a gane shi, a kuma gane hatsabibancinsa da iskancinsa da kuma tsarin barazanar da yake da ita, ana iya haɗa shi ne kawai da wani makami ballistic missile wanda ake kira da suna BM-45. Wannan wani missile ne ƙira ƙasar Faransa wanda na samu nasarar ƙera shi a shekara ta 2016. Wannan makami, ko in ce wannan missile, makami mai linzami, iya daga cikin ƙura'adaka na ƙasar Faransa, kuma shi ne Faransa take lodawa a cikin submarine ɗinta, ma'ana jirgin nan mai yawo mai tafiya a ƙarƙashin ruwa. Wannan makami mai suna BM-45 shine makamin da Faransa ba ta fito da shi sai in ta ɓaci. Masana tsaro ko masana sanin harkar makamai, lokacin da suka tashi ƙididdige ƙididdigar matsayin waɗannan makamai guda biyu, Al-Aqsa 1 da kuma BM-45 ƙirar Faransa, sun tabbatar da cewa illa da kuma hatsabibanci tare da mummunar barnar da bom ɗin Al-Aqsa 1 yake iya yi yayi daidai da wanda BM-45 yake iya yi. Sai dai sun ƙara da cewa shi wannan makami na Faransa, wato BM-45, akwai radodi da yawa da suke iya ganin shi, ciki kuma har da manyan radodin Amurka, Faransa, Isra'ila, Ingila, Germany da kuma ƙasar Netherlands. Duka duka radodinsu za su iya gano ta. Amma makamin Al-Aqsa sun gwada amfani da ragowar air defense system na wayannan ƙasashe, sun tabbatar da cewa ba zai iya ganin su ba. Saboda haka ana gwama kalar ɓarnarsu ne da fuskar aikinsu da kuma in sun sami dira ko sun sami isa inda ake son harba su, ga kalar irin ɓarnar da za su yi za ta iya zama iri ɗaya ta dangane da nauyin adadin sinadaran fashewa da aka saka musu, wanda ake ce da shi warhead, kusan adadin iri ɗaya ne, da kuma zubin sinadaran da kalarsu, kusan su ma adadin iri ɗaya ne. Sai dai shi wannan iya da maganaɗisin ɓata ta yadda na'urorin tsaro ba za su iya ganin shi ba, ba kuma za su iya kai mai hari ba lokacin da yake harar abin harinsa, har sai ya samu nasarar shiga inda yake son shiga. Wannan fa Al-Aqsa 1 kenan, ƙirar Jamhuriyar Musulunci ta Iraki, wato Islamic Resistance of Iraq. To bari tsaya a nan sai wani lokacin kuma idan na zo ci gaba sai in ƙara akan bayanan makaman missiles ɗin na Jamhuriyar Musulunci ta Iraki a ɓangaren muƙawamin, ma'ana 'yan tirjiya ko a ce 'yan gwagwarmayar musulunci, ko ka ce sojin addinin Allah. Tunda na yi magana kan makami, ko kuma in ce na ɗan lokaci kaɗan akan yanayin makamansu, bari in kutsa yaya tsarin soji da tsarin ƙarfin sojansu yake, yaya zubinsu yake, yaya tsare-tsarensu yake a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iraki. Kamar da yadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran take, akwai sojojinta na ƙasa, sannan akwai sojojin IRGC, ma'ana rundunar kare juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin.
Wanda wannan runduna ta fi ƙarfin kowace runduna da ke cikin wannan ƙasa. Sannan wannan runduna, duk wani ƙarfi da ake jin ƙasar Iran ɗin na da shi da ya shafi harkar sararin samaniya, harkar ƙasa, sojan ƙasa nake nufi, da kuma sojojin ruwa, da ƙirƙirar technology da ya shafi sha'anin harkar tsaron ƙasar, duka yana ƙarƙashin wannan IRGC ɗin. Ciki har da masarrafu na mai zatsin da riƙe asalin ƙoƙoluwar fasahar, duka yana hannun wannan runduna ta IRGC. Saboda haka an san ayyanannen ƙarfi da aka ba wa sojojin ƙasar, wanda dukansu sojoji ne mallakar ƙasar Iran ɗin. To amma saboda 'yan uwa, kar ku manta juyin juya hali aka yi a cikin rundunar sojojin akwai yaran Isra'ila waɗanda za su yi wa Amurka aiki. Dalilin da ya sa aka kafa wannan runduna ta musamman wacce masu tsantsar imani ke jagorantar ta, kuma duk sojan da aka gani a cikin wannan runduna to soja ne da aka tabbatar da imaninsa da kuma saddaƙawarsa da Allah da kuma amincinsa ta yadda ba zai ci amanar addinin Allah ba. Su ma sojojin a hankali a hankali wancan ɗin na yin ritaya, wasu na mutuwa, a hankali ana mai gurbin su da sojoji masu kishi. Nan gaba kaɗan za a waye gari ita ma rundunar sojojin ta cikin ƙasar ta zama bai ɗaya. Wannan shine asalin hadafin kuma shine manufar. To ita ma Iraki kusan kamar haka ne, domin Iran ta yi amfani da wata dama ta kafa wata runduna a ƙasar ta Iraki. Ta kafa wata halastacciyar hukuma wacce ta samu sahalewa da dokokin ƙasar ta Iraki, ma'ana hukumar ta kasance halastacciya, wato legal. Wannan hukuma, ko in ce agency, ana kiran shi da suna Popular Mobilization Unit, PMU. Kacokan tana karɓar umarninsu ne daga rundunar sojojin ƙasar Iran, wato IRGC, amma su zamansu suna rayuwarsu ne a cikin Iraki. Sannan wannan agency a cikin ƙasar Iraki yana ƙarƙashin kulawar Prime Minister na ƙasar Irakin. A hukumance, gwamnati ta tura Chief of Staff, ma'ana shugaban ma'aikata na wannan hukuma, wanda ake kiran shi da suna Abu Fadak Al-Muhammadawi, shine jami'in gwamnati da yake cikin wannan hukuma mai suna Popular Mobilization Unit a gwamnatance. Kamar yadda na faɗa, iya da dokoki da 'yan majalisa suka kafa domin kafa wannan hukuma wacce take ɗauke da waɗannan sojoji. A cikin jerin rundunonin tsaro kuma ana kiransa da suna PMF, ma'ana Paramilitary Forces. Jagoransu gaba ɗaya, wanda shine babban kwamandan wannan runduna, shi ake kira da suna Faleh Alfayyad. Shi kuma yana karɓar umarninsa ne kai tsaye daga rundunar IRGC ta Iran. Ita kuma wannan runduna tana karɓar umarninta ne daga ofis ɗin Ayatollah Al-Khamenei. ‘Yan uwa, wannan runduna an kafa ta daga lunguna da saƙunan ƙungiyoyi mabiya mazhabin Shi'a ɗaya-ɗaya har guda 67, su ne aka haɗa su aka gina wannan runduna da su. Kuma kowace ƙungiya ko kuma kowace firka a cikin firƙoƙin na Shi'a suna su ma suna karɓar umarninsu kai tsaye daga Ayatollah Ali Khamenei, jagoran juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Adadin wayannan rundunoni yana da matuƙar yawan gaske, sannan suna da sassa guda uku. Akwai ground force, wato army, sojojin ƙasa kenan, wayanda suka ƙware a yaƙin ƙasa, yaƙin ƙanƙara, yaƙin sahara, da yaƙin tsandauri, da yaƙin baraguzai, da kuma na kan duwatsu. Sannan akwai sashin air force, wannan sashi shine sashin sojojin sama, wayanda suka ƙware a harkar harba missiles, tuka jiragen sama, kula da tsaron sararin samaniyar ƙasar, wato air defense system. Duka wannan aikin wannan ɓangare shi ke gudanarwa. Sai kuma ɓangare na uku, wato Naval Command. Wannan runduna tana da sashe na musamman da yake kula da jirage da aikace-aikacen sojan ruwa. Adadinsu a ƙidayar da aka yi, ko kuma in ce a rahoton da aka buga a shekara ta 2021, adadinsu ya kai 238,000. Allahu Akbar. Wannan runduna a larabce ana kiranta da suna Quwwatul Hashd Sha'bi. To yan uwa, wani abin farin ciki da muka tashi da shi shine domin an samu wasu ƙungiyoyi waɗanda ba na Shi'a ɗin ba har guda 34. Waɗannan ƙungiyoyi sun nuna aniyarsu da kuma mubaya'arsu da cewa za su faɗa cikin wannan runduna, za kuma su yi aiki tare, za kuma su amince cewa za su karɓi umarni daga Ayatullahi Al-Khamenei, jagoran juyin juya halin musulunci na rundunar kare juyin juya halin musulunci na Iraq. Wayannan rundunoni waɗanda sun samu training sosai za su haɗe domin yin wannan aiki. Sun haɗar da rundunoni daga Ɗariƙun sufaye, ga wasu kaɗan daga cikinsu zan lissafo. Akwai ɗariƙun Ƙadiriya wanda hedikwatar su take a ƙasar ta Iraki. To ƙadirawan Iraki, rundunarsu da matasansu za su narke ko kuma sun amince su ma su narke don su yi wannan aiki. Don kafa wannan runduna ko ƙarfafa wannan runduna da suka amince da cewa tana karɓar umarnin ko tana samun umarninta ne daga rundunar kare juyin juya hali ta Iran, wato IRGC. Akwai ɗariƙar Nakashbandiya, akwai matasa da ƙungiyoyinsu daga ɗariƙar Rufa'iyya, akwai daga Suhurawardiya, akwai daga ɗariƙar Khalwatiyya, akwai daga ɗariƙar Tijjaniya, akwai daga ɗariƙar Rahmaniya, sannan akwai daga cikin ɗariƙar Bektashism da sauran ɗariƙu da wa'yanda ma ba sa cikin ɗariƙar ko ɗaya, da sunayensu yana da yawan gaske, ba sai na kawo su ba gaba ɗaya. Wannan yana nuna cikakken haɗin kai da kuma ci gaba da ake samu na haɗuwar kawunan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen haɗin kai shine a shiga yaƙi domin cimma manufa guda ɗaya, shine ba wannan addini na manzon Allah kariya, da kuma su yadda da sadaukar da kai akan cewa tunkara al'amari wuri guda da fuska guda da kuma jiki guda shine cikakkiyar manhaji da kuma abin da zai samar da nasara ga al'ummar musulmi. Yan uwa, wannan yana biyo baya ne fa lokacin da rundunar sojojin Amurka da kuma shugaban ƙasar na Amurka yake ta ƙoƙari da kuma matsin lamba ga jagoran Shi'a da yake cikin ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Al-Sistani, akan cewa lallai ya kamata a ruguza wannan runduna, a ruguza wannan runduna a gwamnatance, kuma ya ƙi amincewa da hakan, inda ya nuna cewa ko kuma suka nuna cewa ƙungiya ce ta 'yan Shi'a zalla. Wannan yunkuri da aka yi shine ya motsa 'yan sunna ɗin da kuma sufaye, su ma suka shigo domin al'amarin su nuna wa duniya cewa ba matsalar Shi'a bace ba, ba matsalar sunna bace ba, matsalar addinin musulunci ce, matsalar addinin Annabi Muhammadu ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan wani yare ne da aka tura wa Amurka cewa mun gane shirinki, mun tone asirinki, wannan rarrabuwar kawunan tamu da yake amfani da ita kike tarwatsa mu, to mun zama jiki guda ɗaya, kamar yadda manzon Allah ya misalta mu, sallallahu alaihi wa sallam. Zan takaita a nan jama'a, a dai ci gaba da sauraron mu.